Hajjaju, ina kwana?
Lafiya lau Ahmad, ina gajiya.
Na dudduba ɗakunan ki, na duba ko ina, na san baki a ciki, sai na ce wata kina falo kina nan kina min addu'a.
Eh mana, ai dole in maka addu'a, in ban maka addu'a ba wa zai maka addu'a? Allah shi tsare ka, Allah shi ɗaukaka ka, Allah shi ƙara rufa maka asiri, Allah ya taimake ka, Allah ya baka nasara. A duk lokacin da na dibe ka, nakan tuna mahaifinka, saboda ka san mahaifinka shi ma jarumi ne. Bai da tsoro, kuma duk abin da ya sa gaba Allah na bashi sa'a shi. Kuma ka kai ma yanzu duk abin da ka ta sa gaba Allah na baka nasarar shi. Ubangiji ya taimaka maka, Allah ya baka sa'a, Allah ya taimake ka.
A kowane lokaci Hajiya, idan kina min addu'a ko idan na zo inda kike, sai in dinga jin ƙarfin gwiwa, sai in dinga jin daɗi. Kuma na gode ma Allah subhanahu wa ta'ala mai kowa mai komai da ya bani ke a matsayin mahaifiyata.
Ka zo ka shirya ka ce wurin aiki kaji, amma ka kula da kanka, ka kula da kanka. Allah ya baka sa'a, Allah ya tsare ka, Allah ya taimaka maka.
Mosa!
Okay. Okay. Ba babu damuwa, zan na
Allah ya taimake ka, na ga kwana biyu baka zo ko na ga yau. Ba wani abu kuma za ka da shi wani.
Alhaji, ai 'yan sanda babu inda ba za ka iya ganin su ko ba yanayin da ba za ka iya ganin su. Ni ma doka ce daga sama, wani assignment da zan je shine CP ya kira ni ya ce lalle lalle in bar game saboda ba sajin. Ka fahimta shi sa na ɗan tsaya. Na zo amma da an gama ya zan ce. Ban gani ko da mun jaro babu har da kayan CP ne. Yawa.
Wato ka ga an samu zaman lafiya ko? Wallahi mutanen nan na wannan abu. Ah! Charles! Yanzu ya aka ƙare dangane da mutanen nan. Wallahi yaron nan ya ga an yi ya gyaru, ya daina sata, ya shaye-shaye, ya yi komai yanzu. Ka san mutum ne mutumin kirki ya aka kawo mana wallahi. Yanzu ka je ka gama yadda kuka yi da mutane da sun zo a ba da su. Tada!
Relax. Idan na saka uniform a jikina, ma'ana zan yi aikin ɗan sanda. Ina jin kaina ne kamar zaki a cikin namomin jeji, ma'ana babu tsoro. Kun fahimta ai? Abin da nake nufi shi ne, kar ku manta wannan aikin mun yi alƙawari za mu kare rayukan mutane da dukiyoyi na gaba da mu. Haka ne ko ba haka ba ne?
Yes, sir.
Saboda haka, abin da nake so ku sani guda ɗaya shi ne, babu cin hanci, babu rashawa a tattare da mu. Kuma duk wanda ya yi cin hanci ko ya yi rashawa ya sani cewa hukunci zai hau kansa.
Kun fahimta ko ba ku fahimta ba?
Yes, sir.
Abin da nake so ku sani shi ne sunan wannan operation ɗin da za mu yi, kura ta ci kura. Babu tsoro, kuma duk wanda ya ji tsoro ya nemi juyawa na bayan shi ya buge shi. Kuna ji na?
Yes, sir.
Gaskiya ne.
Saboda ƙasa za mu yi.
Kun gane shi ne kuma lalawa za mu samu.
Ƙasa mun yi rantsuwa ne.
Kuma ba haka ba, za mu yi ƙasar ba. Allah ya gina.
Gaskiya ni fa bari ku ji ku. Gaskiya abin da oga ya faɗa, ni fa ina goyon bayan sa 100%. Dalili ko guda ɗaya ne. Ka ga cin hancin nan da rashawa ba ƙaramin musifa ba ne. Gaskiya ina goyon bayan oga 100%. Kaga za mu samu nasara a duniya, za mu samu nasara a lahira. Amma kai ya ka gani?
Allah bai albashin nan fa ba zai ishe mu ba. Baya isan mu. Abubuwa sun yi yawa. Ka duba ka ba komai a jiki. Yaushe na shigo aiki. Ga iyali.
Alamar ni matata ɗaya kuma ina son fari ga mahaifiyata ga nauyin ƙannena da yayyena da wasu ƴan uwana.
Ni kana da auren nake so.
Amma da hannuna suke. Ya za ni in ban ci hanci ba me zan ci?
Auren nake so ga ni ne sama.
A to ni dai tun da dai haka ne ni ba na tare da ku.
Ni gaskiya ni na ma ci hanci.
Gaskiya ni dai albashin da ake bani ya ishe ni, alhamdulillah. To kun banda abin ku, idan na karɓi cin hanci me zan gaya Ubangiji ranar kiyama? In tashi a yaya?
Na saba da cin hanci amma ban yi shi ba, ba na jin daɗi.
Kuma zai iya mai mamu kawai.
Gaskiya mu mun ci hanci.
Gaskiya.
Kawai in dai za ka je ka buga ka buga. Mu dai ba za mu tsaya ba.
To na ji, na ji, na ji. Haka kuka ga ya cancanta da ku?
Kawai ka ƙyale mu a haka.
Allah ya taimake mu.
Ga ba zan haka ba ne fa. Lokacin da yana kan ya san da Allah na so yau kasuwar nan ya kamata mu je a ga samu ne.
Ba ma san me.
Dan ni yau na san
To, ina son ku tafi ku tabbatar da duk inda suke. Ku je kwararo-kwararo, lungu-lungu, ku tabbatar da cewa kun kamo masu laifin. Yes, sir. Kuma abin da nake so ku fahimta a nan shi ne, ina so ku sani ku 'yan sanda ne masu kwantar da hankalin mutane ba masu ɗaga mutane hankali ba. Don haka ku bi a hankali a siyasance, ku tabbatar kun taho da su, ko ba haka ba ne?
Yes, sir.
Allah ya ba da sa'a.
Thank you, sir.
Ka san me? Jami'an tsaro muna ƙoƙarin ba al'umma kariya da su da dukiyarsu ya 'ya'yansu. Amma na rasa me yasa mutane ba sa gana.
Gaskiya wato har yanzu mutane sun kasa gane cewa ɗan sanda na jajircewa wurin kare lafiyar al'umma da dukiyoyinsu. Har yanzu mutane sun kasa gane. Yanzu irin waɗannan 'yan iskan ɓata garin cikin al'umma me amfanin su?
Yanzu ka gane in ban da hukumar 'yan sanda kamar irin waɗannan yaya za a yi da su? Su tare ka, su ƙwace maka abinka, su dake ka, su kashe ka. To in ban da hukumar 'yan sandan yaya za a yi da su? Ba da Allah shi ne mana gaba, Allah ya ba mu sa'a rayuwa.
Allah sa mu dace.
Aliyu. Muje, muje, shigo da su. Waya.
Yes, come in. Boss. Morning. Sergeant, ya haka?
Allah taimake ka. Allah taimake ka, cikin masu laifin nan da aka kamo, akwai wani mutum da hukumar 'yan sanda ta daɗe tana neman sa.
Alhamdulillah. Yanzu suna sallah?
Eh, suna nan.
To a ci gaba da kula da su sosai.
Eh, amma an fi kiransa da Rangaji.
Rangaji.
Eh. Amma ranka ya daɗe, ina daga cikin wanda suka so su yi wannan yarinya fyaɗe.
Ko da shi aka yi ko ba da shi aka yi ba, ai za a yi bincike kuma za a tabbatar da gaskiya abu ko? Yawwa.
A so ranka ya daɗe, wannan yarinyar na biyo ta nan asibiti.
Ok, to yanzu ya jikin yarinyar?
A so ranka ya daɗe, har yanzu bata farka ba, tana ta bacci.
Allah ya sauke, Allah ya ba ta lafiya. Amma abin da ya ban mamaki, a mutum har kwana 2 a ce bai san halin da yake ciki ba kuma a ce lafiya.
A likitan ranka ya daɗe ya ce akwai allurar da ya mata sakamakon buguwar da ta yi a kan. A so ranka ya daɗe, in ta farka in Allah ya za ta samu lafiya.
To Allah ya sauke.
A ranka ya daɗe, iyayen yarinyar nan akwai abun tausayi wallahi. Dan abun ma da za su sai mata magani ma babu ranka. Suna cikin matsala.
Kar ka damu, ai ka san mutane ne suke misunderstanding ɗin aikin ɗan sanda. Babu wani aiki da babu gefen da ake taimako. Muna da asusun taimako ai, za mu taimaka musu ai. Ko ba haka ba ne?
Gaskiya ne
To mu za mu taimake su insha Allah. Abin da nake so kawai da kai shine sai mu duba mu ga yaushe ya kamata mu je mu duba ta, kuma sai mu shigar da abin gaba wajen na gaba da mu, sai su ba da gudunmawar da ya kamata a taimake su ko? Kuma insha Allah za mu je mu duba ta sai mu ga ya jikin nata yake. Na gode.
ranka.
Mama! An zo gidanku ne nan. Sai kuma cire wannan abu. Idiot. Sannun ku da ƙoƙari.
Yawa. Ranka ya daɗe, su ne waɗannan.
Na gani ya da ganin idon wannan mutumin banza ne zai aikata. Abin da nake so da ku, ku je ku tsawaita bincike a kansu, ku tabbatar a kai su interrogation room. A tabbatar sun faɗi gaskiya.
Insha Allah. Insha Allah.
Su kuma iyayen yarinya a ba su haƙuri.
Okay, sir.
Ita kuma yarinya a yi sauri a kai ta asibiti.
Okay, sir.
Ku ja ma doktan kunne, ku ce masa injini ko menene a yi bill ba zai gagara ba.
Okay, sir. Okay, sir. Okay, sir.
Take them.
Tashi mu je.
No, take it out.
Tashi mu je.
Idiot. Take it. Take it out.
Yawwa. To ka ji abin da nake so in gaya maka. Iyayen yarinyar nan da kake gani, Dakta, ba su da ƙarfi. Taimaka ya kamata saboda kuma a kula da ita. Saboda iyayen nata mun tabbatar da abin tausayi ne. Yanzu ma zancen da nake gaya maka da a shi ranka ya daɗe oganmu kenan.
Eh. Eh.
Waɗansu abubuwan ma duk shi yake biya wa kansa. Eh,
Ba damuwa. Ba damuwa kusa. Wannan ba wani abu ba ne ba. Kuma insha Allah za ta samu sauƙi. Ka san shi ciwo shi ne ke shiga lokaci guda.
gaskiya ne.
Amma shi sauƙi sai a hankali a hankali yake samuwa.
Haka ne.
To insha Allah za ta samu sauƙi, ba damuwa.
Kuma ya ce da ni ma zai zo.
To shikenan, zai zo ya duba ta.
Eh, zai zo ya duba ta.
Ba damuwa insha Allah.
Yawwa, da Allah Dakta a kula da ita.
Ba damuwa. Ba damuwa insha Allah. Ka gaishe mana shi.
Yawwa.
Ka gaishe mana shi. Na gode ƙwarai.
Haji Makat.
Ahmad wani. Na gode, Allah ya maka albarka.
Amin Hajiya.
Allah ya maka albarka.
Kin ga hankali na kwanta. Burina a cikin kasance cikin farin ciki kuma kin ji sanyi a cikin ranki. Yawwa, kin san me nake so in gaya miki? Wato daga an ban albashi na sai in yi wuf, sai in ɗauki kaso 75 daga cikin kuɗin sai in kai wani account kuma sai in yi wuf in ajiye. Kin san me nake so in yi da wannan kuɗin? Na biya miki maka da haƙƙina, halak ɗina, malak ɗina, ba wai kuɗin gado ba.
Yau maka ai babanka ya kai ni. Babban guri na dai kai ka je maka.
To Hajiya, in ya kai ki maka ai ni nake so ni in kai ki. Ki dafa ɗakin Ka'aba, daga kin dafa ki ce Allah ga Ahmad.
To Ubangiji Allah shi maka albarka. Allah ya taimaka maka, Allah ya maka albarka, Allah ya ba da sa'a. Ma na ji daɗi. Amma abin da nake so da kai, idan za ka biya min maka addu'ar da nake maka, Ubangiji Allah ya buɗa maka. Allah ya baka iko mu tai tare ƙawata ƙawarka.
Yawwa, yanzu na ji batu, ai in aka ce ƙafa ta ƙafarki za a je maka, wallahi Hajiya, duk inda ake aiki, wajen Safa da Marwa ne, wajen jifan sheɗan, duk inda da kika sani haka zan kama ki ina banga ina tara mutane sai kin sake yi.
To Allah ya taimaka maka.
Yadda dai kika yi da ƙuruciyarki, in Allah da tsufanki ma sai kin koma kin sake.
Ni da wannan tsohon na yanzu na zan iya wani aikin banga. Haba Ahmad.
Shi yasa kika ganni ni ga baki ɗaya ma wallahi komai na fi so in dinga gani na a kusa da ke.
Allah ya taimaka maka, Allah ya baka sa'a. Kai, amma na ji daɗi, Ubangiji Allah ya taimaka, to amma ba shi ba. Shin wani ko Ahmad, kana zaga abokan ka wanda kuka karatu tare?
Ai Hajiya, kin ga aikin police shi fa babu dare, babu rana, babu safiya, babu yamma. Yanzu ran nan kin manta ne, tsakar dare ƙarfe 2 dare aka tashe ni aka ce mu je kamo yara suna shaye-shaye, duk irin su Badar na nan bayan gida haka muka je muka kakkamo su. Saboda haka babu dare babu rana, 'yan iska ne irin yaran nan. Yanzu ki dubi Badar in ya fara shan wiwi, yanzu ki dubi Badar in ya fara shan wiwi, yaron nan sai ya sha ta 10,000, ya kasa tana da komai a rayuwarsa.
An kama badarin nan ashe.
Gashi da baiwa ya iya sana'a, amma wallahi daga ya samu kuɗin daga ya sai wiwi. Kin ga dole hukuma su kama shi.
To Ubangiji Allah shi maka albarka, Allah shi baka sa'a. To amma ka san abin da nake so da kai? Yanzu wannan abincin mamadan kai kullum ka zanna ka riƙa dafa abinci. Kwan maka auro wadda za ta dafa abincin ta baka ka ci, ni ma ta bani in ci. In ka ta kai ta hiya kauran aiki, kaga muna nan ne da ita mai ta labari muna dariya.
A'a Hajiya, magana auren nan fa ba zai yiwu ba kwanan nan ko yanzu. Ki bari dai Allah ya hore min in ɗan mata gefe a ɗan gefe, ke kina nan, saboda wallahi ba zan haɗa ki da wata ta zo ta damu min uwa ba. Na me? In zo kawai in auro wata in kawo ta cikin gida, ni ba ma adalci zan yi ba, saboda ranar da aka samu akasi daga gefen ki ni ita zan ba rashin gaskiya. Ki bari dai nan gaba Hajiya.
Amma da ka yi haƙuri ka yi aure, aure shine ba cika burinka, shine zaka cika cikakken mutum.
Gaskiya ne, amma dai ba yanzu ba.
Allah shi maka albarka, Allah ya taimaka maka.
Amin. Ai idan baki san wani abu ba, wallahi Hajiya, inda ina da ƙani a gidan nan kowa, ƙani kowa, wallahi kishi zan dinga yi da shi.
To, nan
Ai daga na ga ya faranta miki rai so ɗaya sai na yi ƙoƙari duk fitina na faranta miki so 10. Yaushe zan yi sake ina da uwa ban yi wuf na riƙe ƙafarta na nema albarka ba.
to Allah shi maka albarka, Allah ya taimaka maka.
Amin. Abin da nake so in ji kina faɗa kenan sai in ta jin daɗi.
Allah shi ba.
Ina so ku sani nan wajen ba wajen wasa ba ne. Kuma duk yaron da ya zo ya ce zai mana wasa a nan wajen, wallahi tallahi za mu ladabtar da shi.
Ai laifin shi ne.
Ta yi mu shiru idiot, ina magana kana waye ya tambaye ka cewa ka faɗi wata magana nan? Ka dubi ido na da kyau, akwai wata ƙarya da zaka mun? Akwai ƙarya da zaka mun? Ka sani ni ɗan sanda ne, akwai ƙarya da zaka mun wadda ban santa ba? To bari in gaya maka abin da baka sani ba, in ka sani ko bari in maimaita ma. Nan wajen ba wajen wasa ba ne. Ba wai kai ma ka yi mun shiru, da ku nake gaba ɗaya. Ina so ku sani cewa ku makwabta ne. Ko kusa wannan faɗan da kuke yi zai janyo iyayenku su dinga faɗa a gida ba kenan. Daga nan kuma idan iyayenku suka fara faɗa, ba ka san babban fitina ba ne zai tashi a unguwa. Mu kuma mun zauna a wajen nan muna kare duk wata fitina za ta zo wajen ne in Allah ya yarda. Saboda haka idan kun yi shirin ku zauna lafiya, ku zauna lafiya. Idan ba ku yi shirin ku zauna lafiya ba, abu mai sauƙi ne. Zan sa a kulle ku. Da safe za a kai ku kotu. Kotu ce take da hurumin ta sakin ku kuma ta je ta kai ku fursuna, tunda abin da kuke so kenan.
Laifin shi wani.
Kai, you are very stupid. Ina wallahi zan mare ka. Ina ganin za ku zan kulle gangewa kuma zan bar shi da tunda na ga manya fi ka nutsu.
A laifin shi ne fa.
Na ce na tambaye ka ne. Ba ku san ku matasa ba ne, kuma matasa su ne a kashin bayan al'umma. Eh? Saboda haka bari in gaya muku, in kun zo nan don ku sasanta shi kenan, za a sasanta ku kuma za a rubuta undertaking. Za ku nemi reliable surety zai saka hannu. In ya saka hannu shi kenan za mu ba da ku beli tunda ba wanda muka kulle a cikin ku. Amma ku sani wallahi tallahi duk wanda ya ƙara zuwa nan wajen to ba zan saurare shi ba, kuma ba zan saurari kowa ba sai na kai ku kotu. In ya so kotu ta yanke muku hukunci. Me amfani a ce ƙananan yara da kun janyo abin da ya sa aka yi ku fursuna? Ana magana kana haka da kai, za ka nuna mana taurin kai a nan wajen.
Wanda ya fi ka taurin kai wallahi ya zo nan wallahi ladabtar da shi. Kun haƙura ko kuma yanzu kulle ku da safa a kai ku?
Dama yalla bai laifin sa shi ke nema na.
Maganar laifin, excuse me, maganar laifin shi ko laifin ka ni ba shi ba ne. Abin da na sani shi ne an kawo ƙarar kuma kun zo nan na ɗaya, in kuka zo na biyu ba maganar sassauci. Haka ne ko ba haka ba ne? Kun yarda? Shi kenan, ba sha haƙuri. Kai ma ba sha haƙuri. Officer, kai, to ku rubuta ku nemo ku ba su IPO a zo a register ɗin su nemo reliable source. Kai sajin zo.
Inspector.
Barista, ya cases ne wai?
Kai, cases na nan ana ta fama da su. Wani case ɗin ma ka rasa yadda za ka yi ka shawo kan shi.
Wallahi haka abubuwan fa suke. Yanzu ka duba a division ɗinmu. Wayansu 'yan iskan yara suka je za su ma wata yarinya student fyaɗe.
Fyaɗe?
Amma Allah ya ba ofisan mu nasara ya kama su.
Amma dai ba su samu nasara ba ko?
Wallahi ba su samu nasara ba, amma dai sun bige yarinyar a ka ta faɗi, kuma mun je asibiti likitan ya tabbatar mana da cewa firgita ta yi, zuwa ɗan wani lokaci za ta samu sauƙi. Yanzu muna nan muna bincike, akwai wani babban ɗan iska a cikinsu mai suna Rangaji.
Rangaji?
Eh. Ka san shi ne?
Kai, wannan ai mun yi kisa-kisan shi sosai ba adadi.
To wannan karan tun da ya shiga hannun mu, in Allah ya yarda ba za mu yi wasa da haka ba. In Allah ya yarda tun da ya shiga hannun mu yanzu ba za mu yi wasa da haka ba. Kaga saboda barin irin 'yan iska irin sa society abu ne mara kyau.
Gaskiya ba bai kamata ba. Ina ganin ya kamata a kai kes ɗin nan kotu. Saboda akwai gudunmuwar da ya kamata in ba da. Saboda ka ce yarinyar ɗaliba ce.
Yawwa, abin da nake jin daɗi kenan, ka san kasancewar ku jajirtaccen lauyoyi waɗanda kuke ƙoƙarin ku gano gaskiya kun faɗi kuma gaskiya.
Gaskiya ne. In babu damuwa ina so ka kai ni in ga yarinyar nan ko?
Zan kai ka ganta, idan na kai ka ka ganta kuma duk wani taimako da ya kamata ka bata sai ka bata, saboda gaskiya ba wani gata ba ne da su.
To Allah ya shige mana gaba.
Amin, wa'in tambaye ka mana. Ya kes ɗin wa'annan yaran ne ɓarayin nan, ya aka ƙare ne a kotu? Na so in zauna in ga ya za a ƙare.
Kai, ai wannan kes ɗin kes ne wanda ke da rikici cikin shi. An zanna, an zanna ya kai zama wajen biyar amma har yanzu ba a warware matsalolin shi ba.
Ranka ya daɗe, ya mai jikin?
A da sauƙi sosai.
Yallaɓai, a taimaka mani. Yarinyar nan ita ɗaya na mallaka. Kuma ga ta da ƙoƙari. Haka zo ga jarabawa. Kuma ga bana take gama. Don Allah a taimaka mani.
Babu damuwa Malam Audu. Insha Allah za ta samu sauƙi. Insha Allah. Kuma allurar da muka mata ma shine ya sanya take ɗan baccin nan. Allurar za ta taimaka mata ƙwarai da gaske. Kuma ina son gabatar maka da jami'an 'yan sanda waɗanda suke kula da kes ɗin ita 'yar wajen taka.
To.
Ga su.
Assalamu alaikum. Sunana ASP Ahmad Bashir. A tare da ni akwai abokina kuma lauya ne shi. Sunan shi Barista Tajuddin Muhammad. Ku yi haƙuri, ku kwantar da hankalinku. Insha Allah, in Allah ya yarda za mu tsaya mu jajirce tsakaninmu da Allah har sai mun fitar mu da ƴarku haƙƙinta da izinin Ubangiji.
Yallaɓai, don Allah a taimaka min a ceci rayuwar yarinyar nan. Ita kaɗai gare ni ɗiya mace. Kullum jiya yau. Ofisa, don Allah a taimaka mana, ina cikin wani hali.
Kar ki damu. A yanzu haka ofisa yana bakin ƙoƙarin shi. Dan yanzu ma haka kes ɗinku yana shirin kai shi kotu. Kuma insha Allahu za mu yi bakin ƙoƙarin mu.
In Allah ya yarda. Wannan koda za ku sai Eh.
An yi haka? A'a.
Allah saka da alheri. Kun shi a daina.
A'a, to mun gode.
Allah shi taimaki distinguished senator.
Abin da ya sa na ce mu zauna da ku a gida. Ina da damuwa. Guguwar zaɓen nan ba ta riga ta taso.
Gaskiya ne ranka daɗe.
Guguwar siyasar nan wutar ta riga ta gama ruruwa.
Gaskiya ne honorable.
Ina neman hanyar da zan bi in ci zaɓe na ba tare da na shiga tashin hankali ba.
Ƙwarai ka honorable, ƙwarai da gaske.
Ba fa na iya ganin komai yanzu ba kujera ta ba. Shi yasa nake so mu shawara da kowa. Menene kuke ganin zai iya ba mu gudunmawa a wannan tafiya?
Haka in haka da ranka daɗe. Ni ina da shawara mai ƙwari ingantacciya. Koko wadda take ita ce. Ai abin da ya kamata ranka daɗe honorable. A ɗebo mawaƙa masu waƙa ta zamani su ɗirka waƙoƙi masu ɗan karen daɗi masu shiga zukatan al'umma. Mu ba su kuɗi ranka daɗe su ɗebo mata masu yawa a yi aikin bidiyo na waƙan nan a dinga haska ayyukan ka da kai na baya da kuma wanda ake ciki yanzu da kuma wanda za mu tunkara nan gaba. Ranka daɗe idan muka tashi sai mu haɗa hada na runtu. Ina ga idan aka aika wannan saƙon an gama. Koko?
Allah ya taimake ka, wannan ba shawara ba ce. Me 'yan mata za su yi maka? Me mawaƙa za su yi maka? Yanzu fa mutane abin da suke dubawa cancanta. Bayan cancanta kuma suna kallon me kai musu a ƙasa.
Ah, to wannan rabar kana ne bai cancanta ba? Kana nihin distinguished senator bai cancanta ba? Kake magana cancanta? Ya mutum maka ce ba wai me ya kama ka cancanta ba nan wurin? Ai ya cancanta. Mutum na sama kujerar shi ba a haka.
Ina da shawara.
To ranka daɗe.
Muna sauraron ka. Ina za ku samu mun rangaji? Allah ya taimake ka, rangaji kuma me zai ma?
Ah, rangaji ko ke da abin yi. Za a nemo shi ranka daɗe. Bari mu ji uzurin shi bana.
Akwai tunani da nake da shi.
To ranka daɗe.
A rangaji sananne ne a ɓangaren sara da suka.
Gaskiya ne.
Ɗaukar rai a gurinsa ba an tashi hankali ne.
Haba ba haba.
Ina so zan saka shi zai mana wani aiki. Za a tara tarzoma ta tsohon faɗan daba
Gaskiya ne.
da ya kwanta tsakanin unguwar Lalloki da Adara.
Ƙwarai ka.
Ina son za mu tura shi ƙauyuka zai ciccinna wuta a rumbu
Shi ke nan.
na manoma suka ajiye abinci. Muna so za a riƙa tada gobara a makarantu na kwana. Bayan nan akwai
Hada ranka daɗe hada kasuwanni.
duk akwai za mu ɗan sa ɗan gurɓata abinci na wasu gurare.
Ƙwarai. Haba.
A ɗan samu dai a ɗan rarrasa wasu abubuwa, wasu su ɗan samu jikkata. Ko da dai rayukan ba da yawa ba ne za su ɗan taɓu. A dai samu dai a kai ga haka. So idan mun yi wannan za mu sa wato kafafe na yaɗa labarai Za su je su ɗauki rahotanni, za a ɗaɗɗauko, za a nuna al'umma, za su gani.
Gaskiya ne.
Su gani da idonsu cewa mutane sun cutu.
Sai a taimaka musu.
Suna cikin tashin hankali. Sai mu je mu basu taimako.
Kuma kau da an yi haka ka koma saman kujerarka. Da an yi haka
Allah ya taimake Gaskiya Allah ya taimake ka, wannan shawarar taka.
sai ka yi.
Daidai. Kaga sai mu ɗauko 'yan social media su zo su ɗauka irin taimakon da ka kai gudunmuwa. Kaga sai mu yaɗa propaganda. To insha Allah ina ganin za a kai gaci. Kaga kama koma kujerarka. Kaga babu wanda ya san me ake ciki. Sai mu koma gefe da kallon jama'a suna shirme.
Gaskiya ne.
Ka gani nan? Ba wahala bane a guri na duk inda na je ba da taimako in rushe da kuka. Na zub da hawaye kowa yana gani.
Allah ya taimake.
Na nuna musu na damu da damuwarsu.
Gaskiya ne.
Allah ya taimake ka. Allah ba da nasara.
Ai mu bai sauka tai plus 4 plus 4 plus 4 plus 4. Ana wallahi. Haba.
Babu laifi ai. Gaskiya. Ka dai ji bukatata rangaji. Kuma a shirye nake da iya baka duk kake da buƙata don a gudanar man da aiki na inda ya
Gida wannan ba damuwa ba ne. Aikina zai fara ne daga lokacin da ka bani kayan aiki.
Nan baka da damuwa. A za ku je da shi mota. Tsara kai da a fara bashi na zuba mai zuwa gobe kafin ka fara aikin ka sai a baka naira miliyan 2. Ina so ka yi iyakacin ƙoƙarinka gurin gudanar da aikinka, kada ka kuskura kai wani abu da zai iya sawa a gane cewa ina da hannu a cikin wani abu.
Haba Alhaji, haba Alhaji, ni fa bana son kana kawo ma ranka wani tunanin wani abu, ni da ka ba karuwa yau shi zan kawo ma matsala.
Amma kana ji ko? In ta kama a kashe, kawai ka kashe, kar ka jira komai. Mu je rangaji.